Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shafin labaran mu na yau da kullum. A yau za mu kawo muku labari mai tsuma zuciya daga duniya wasan ƙwallon ƙafa. Dan wasan Najeriya Victor Boniface, wanda ke taka leda a ƙungiyar Leverkusen ta Jamus, ya tsallake rijiya da baya a wani hatsarin mota da ya rutsa da shi a Jamus. Wannan labarin ya ɗauki hankalin duniya gaba ɗaya, kuma za mu yi duba da yadda ya faru a halin da Boniface ke ciki. Ku biyo mu domin jin cikakken labarin. Wannan makon, ɗan wasan gaba na ƙungiyar Bayer Leverkusen da Najeriya Victor Boniface ya tsira daga mummunan hatsarin mota da ya faru a Jamus. Labarin ya nuna cewa hatsarin ya faru ne a lokacin da yake kan hanyar su zuwa yin atisaye da ƙungiyar tasa. Maimakon samun rauni mai tsanani ko rasa rayuwa, Boniface ya tsallake wannan haɗari ba tare da wata babbar matsala ba. A cewar wasu rahotanni, motar da Boniface yake ciki ta yi taho mu gama da wata mota a lokacin da yake tuƙi akan hanya mai sauri. Ko da yake motar ta samu mummunan lahani, Boniface ya samu nasarar tsira ba tare da wata mummunan rauni ba. An kai shi asibiti don duba lafiyarsa, kuma an tabbatar da cewa yana cikin ƙoshin lafiya, yana kuma shirin komawa filin atisaye. Wannan labari ya haifar da murnar gaske tsakanin magoya bayan Boniface, dangi da abokan aiki. 'Yan wasan Leverkusen da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Najeriya sun yi saurin nuna jin daɗinsu game da tsirarsa daga hatsarin. Daga lokacin da wannan hatsarin ya faru, magoya baya daga sassa daban-daban na duniya suna nuna godiya da farin cikinsu akan tsirarsa. A Najeriya, Boniface ya samu yabo da addu'o'in fatan alheri daga masu sha'awar ƙwallon ƙafa da sauran 'yan ƙasa. Hatsarin motoci abu ne da ke kan iya zama mai muni, musamman a ƙasashen da ake yin saurin tuƙi. Da haka, tsirarsa a wani al'amari ne mai muhimmanci ga rayuwarsa da kuma harkar wasan. Cikin fitattun 'yan wasan ƙwallon ƙafa da suka tsira daga hatsarin mota sun shahara wajen amfani da wannan dama da wayar da kan jama'a kan muhimmancin kiyaye ƙa'idojin tuƙi da kuma yin takatsantsan a hanya. Ko da yake ba a san dalilin hatsarin Boniface ba, wannan labarin ya nuna yadda rayuwa ke kasancewa da hatsari ko daga shahararren 'yan wasa. A ƙarshe, hatsarin Boniface ya nuna cewa rayuwa tana da wuya, amma tare da sa'a a tare da kai, mutum na iya tsira daga mummunan hatsari. Muna fatan Victor Boniface zai ci gaba da murmurewa cikin ƙoshin lafiya tare da ci gaba da taka leda cikin nasara. Kada ku manta ku danna subscribe da ƙararrawa na samun sabbin labarai daga labaranmu na yau da kullum. Sai an jima.